Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 52. Suna cikin breakfast ne suka zo ƙwanƙwasa, fita ya dubo waye. Ganin Mufi ce sanya ta miƙa da gudu ta rungume ta. Kafin ta ce, "Tun ɗazu nake kallon hanya, sai yanzu kusan 10 za ki zo. Kin san ni ba abincin safe nake ba. Ina kwana ya lafiya ƙalau, ya mami?" "Lafiya ƙalau suke." Jan hannunta Sabirin ta ce, "Mu je ciki. Breakfast ɗin fa na ƙoshi yayi," ta faɗa tana kama hannun Mufi suka yi sama. Dariya sosai Mufi ta sha kamar za ta fara, ta ce, "Amma ban taɓa sanin Kusum ɗin nan ba ta da waye ba sai yau. Juwai, don Allah karama da ke aikin mata makirci. Dan Allah ina kika koyi makirci haka, sai ka ce wacce aka koya?" Dariya ce ta ce, "Ke ni fa ba makirci ba ne, kawai salon iya ɓata mutum rai ne na iya. Ki tambayi kaka su Daɗi da na tsane ta, tsoro na take ji." Sun to ai wannan shine makircin. Wallahi Zabarin kishiyar ki ta shiga uku. Da fa da farko tsoro na ji, ban taɓa tunanin zaki iya kishi haka ba. Ke da Allah ni fa ba kishi nake ba. Da wannan banzan zan yi kishi? Allah ya kiyaye, kawai dai na tsane ta ne tun farkon zuwa na gidanku. Shi yasa da komin faɗi na. Miƙa mata dai kafin da ce, "Amma na yi mamakin da na iske ku a falo kuna cin abinci. Ba dai abincin ta kike ci ba?" Ni mana. Ni da kin san ban iya abinci ba, kuma ma ni ba zan iya wahalar girki ba. Ke ni fa kallon yana aiki nake mata, kuma dole ta girka na ci. Ki daina cin abincin ta, ba kiya tsoron ta zuba miki wani abun? Ba fa imani gare su ba. Ba abin da ta isa ce mun, ko ta zuba zan gane. Idan ban yarda da abu ba jikina yana bani. Ba zan taɓa cin shi ba. Shiru Mafi ta yi tana tuna ashe Sabarin ɗin fa ba ita kaɗai ba ce. Ta san matsotsan kanta da suke da ƙarfi ba za su bari ba. Ranar wani fula suka yi da Mufi sun sha shiriri ta, sai magarba direba ya zo ya tafi da ita. Ranar ta ji daɗi. Gudun fitina Anwar ya sanya shi mata ta kawai don ya san Kusun ɗin a shaƙe take, shi yasa tun da ta shiga ɗaki ba ta fito ba. Shi kuma bai rairaye ta ba. Suna gama dinner suka kwanta. Kasancewar ya riga ta tashi, sai da ya alwala kafin ya shiga tashinta. Sai da ta gama magagin baccinta ta tashi don ta yi alwala. Bin bayan ta yi da kallo ganin kamar jini. Kallon ta ya bayan fitowarta daga alwala ya ce, "Yaushe kika fara?" Me? Kallon ta ya gaya mata. Zaro ido sai tana rufe fuska ta durƙushe a wajen. Gabaki ɗaya kunya ta mamaye ta. Me ya gani da ya mata wannan tambayar? Kawai sai ta sa kuka. Shi dariya ma ta bashi wata shiriri ta sai Sabrin. "To me na kukan baby? Ai abin murna ne, baby na ta girma in yi." Cike da kuka ta ce, "Ni wallahi ka fita daga ɗakin nan, samun ido kake. Ba za ka sake kwanan mu a ɗaki ba." Dariya ya ce, "Na yi laifi kenan, to bari na je." Yana fita ta miƙe tare da rugawa ta rufe ɗakin da tana goge hawaye. Shi kenan yaya ya gama da ita. Ita a duniya ba taɓa jin abin da take kunya a sani ba kamar ta ce ta fara period. Sai da ta shiga ban ɗaki don gyara jikinta ta gane ta inda ya gani. Gunguni take yi tana, "Ba zan sake bari asiran ya tona ba." Karan farko kenan ta kunna washin mashin ɗin da ta saka kayan ta da yin wanka ta shanya a cikin toilet ɗin. Sai da ta gama kintsa ta shirya cikin sabuwar atamfar da mami ta bayar aka ɗiɗɗinka mata na lefe. Mai ɗan duhu ce ta saka. Bayan ta gama shiryawa lafiyar gado ta bi ta kwanta don baccin bai ishe ta ba. Yau zai koma ɓangaren ko sun sani irin kishin Sabirin ya sanya yi mata wayo da cewa yau ɗinsa zai kwana tunda ba ta so ya gane mata sirri. Sosai ta ji daɗin hakan nan ga baki ɗaya yau kin saka masa ya kai wai kunya. Wannan dabarar ya yi ya kwana biyu a ɓangaren Kursun duk da Safaya ɗakin da ba kowa yake kwana. Hakan bai wani dame ta ba tunda akwai bokan da ya faɗa musu ba zai iya mu'amala da Sabirin ɗin ba har ta bar gidan. To ita ma dan bai taɓa ta ba, ba damuwar ta ba ne tunda ita ma Sabirin ɗin bai mata komai ba. Kwana 3 ta ci gaba da sallar ta tana mamakin yanzu Yanzu da ba ta iya fashin sallah. Da wani irin haushi za ta ji idan za ta yi sallah, amma yanzu har wani daɗi da nutsuwa take ji idan tana sallah. Yawon da suka wuce Lagos bayan mami ta sanya ta rufo ɓangaren ta ruf. Ko wanda bata bari ya buɗe ba don mami har yanzu bata yarda da su Kulsum ba. Koma wasu Lagos Sabrine ta fara sanin me kaɗai ce. Duk da ƙarfe 1 yake dawowa aiki saboda ita. Kullum oda yake musu safe, ranar, dare ba tare da ya gajiya ko kaɗan ba. Dan ya saba kuma baya son bebin tasu ta wahala. Ko da ta iya girkin zai yi wahala ya bar ta ta shiga kicin. Bare ma ya san bata iya ba. Jiya ta so ya kai ta gidan uncle ɗinta ya ƙi ya ce ba inda za ta. Ta yi ta yi da shi amma ya ƙi, sai haƙura ta yi. Dama sabuwar wayar ta da tunda za su tafi Saudiya ya bata tana rage mata kewa. Nan kullum sai sun yi video call da mom ɗinta. Ba kamar tsohuwar tata ta da ba, domin wannan talinka tata. Haka da su Mofi suna shan waya don kullum sai ya sa mata data. Amma haka take cinye ta. Ya san ta da shan data akan bidiyo call da ƙawayenta na Yola da sauran 'yan uwanta. Bai wani takura mata akan waya ba don ya san halin Sabirin ɗin tasa. Ba su da rawar kan da za ta yi rashin ji. Sannan yana binciken wayar tata. Bai taɓa cin karo da wani abu wanda bai kamata ba. Sosai mun ke mamakin lokacin zuwan Uncle Ahmad tare da matarsa. Faruk yana can tun daga ranar na ya yanke fita, ko ƙofar gida baya fita. Ita kunyar su ma ta ji ga mamakin ta ji ba su nuna komai ba. Sai ma fatan alkhairi da ya mata tare da mata mitar akan ai da ta faɗa mishi yi mata sai a matsayin na uba. Amma duk da haka ba za a bar abin a haka ba. Da za su komo miliyan 5 ya sanya a akawun ɗin suna asibitin da suke biya. Godiya sosai mummy ta musu, tana jin daɗin zuwan nasu. Sai da suka shafe wata guda a Lagos, tuni Sabirin har sun koma school. Kafin su dawo kai tsaye gidan mummy suka sauka. Sai wa shekaru ta koma gidanta tare da Mufi da Maimun da suka yi mata rakiya don su kimtsa mata gidan. Kafin 4 gidan ya zama daidai sai kyalli yake yi. Lokacin da suka zo Kulsum ba ta gidan, samun labarin ya shigo gari ne ma ya sanya ta ce mata ta dawo gida. Allah ya sa har lokacin bai shigo gidan ba. Cikin sauri ta shiga shirya mashi girki na musamman. Bayan isha'i ya da direba ya sanya ya maida su Mufi. Kallon Sabrin ya ce, gobe ki shirya koma makaranta, malaman ku sun fiye korafi. Ai nufin ɗinki ya wanke suke ko? Wayo ya ko huta ban yi ba, me kuma bari sai bayan kwana 2. Ki yi haƙuri ki koma, mami ma ana mun korafin zan lalata miki karatu. Duka wata nawa ya rage ku gama makarantar? A huta bai fi wata 4 ba. Ni yaya har na kagara na gama, bari na dubo uniform ɗin. Amma fa ba su da koga kuma ba zan iya ba. Ciro na goge miki. Tana zaro ido da dariya ta ce, kai ya so kake dogare su zane ni? Sai na sanya yarima guga. Yar dariya ya ce, wani dogari ne sai zanar min gimbiya? Ya zanar miki jikin gimbiya. Shi ya goge mata kayan wanda kafin ya gama ma baccin gajiya ya kwashe ta. Aje mata kayan ya gefen gado tare da fito mata duk wani abubuwan makarantar da ya san za ta buƙata. Ɓangaren Kulsum ya koma a ɗakin da ya saba kwana ya kwanta. Washe gari tun da safe ya taimaka mata ta shirya bayan sun yi breakfast wanda Kulsum ta shirya musu. Suna fitowa kamfanin kalle ta yi murmushi ya ce, ta wani hoto mata ta yar sakandare. Dariya ce ta ce, to mijina ɗan university. Sai da suka sha hotuna kafin su shiga mota, 5,000 ya bata. Sai da ta shiga school ɗin yana ɗaga mata hannu sannan ya wuce. Ƙawayenta ta dinga yi wa mita sun ki zuwa gidanta, suka ce kar ta damu za su shirya rana su je. Kallon Aiman ce ta ce, gaske ka kyauta ko? Na ta kiran ka baka ɗauka ba. Murmushi ya ce, sorry bestie, wayar aka sace shi yasa. Ya mata ƙarya don baya son suna mu'amala kamar da tun da yanzu tana da aure. To ya yi ta faɗa tana kwafar ɗin da bata yi ba. Satin da aka dawo a wajen kafarta duk ta karɓa ta yi. Lokacin tashi na yi ya zo ya ɗauke ta, entry suka biya suka ci abinci. Sai wajen 3 suka koma gida.
A hanya ta ce, "Yaya, uncle ya ce mu je mu fara registration ɗin JAMB. Kuma ma yan class ɗin mu rabi ya sun yi. Ba wannan ya ɗin ba zaki, ba wannan ya ɗin ba zaki," ya ba ta amsa. "Amma saboda me ya?" "Saboda bayan zaki jona ba." Shiru ta, bata kuma cewa komai ba, dan ita dama in dai fagen hutu ne wajenta ne. Ta huta kafin shekarar da za ta jona ɗin. Duk da ta ga Mufi da Maimun suna shirin jonawa. A alƙalam ta so shekara ɗaya ce kawai tsakanin su yadda za su gama tare. Sosai ta sha ado cikin riga da suke na tamfata, sai baza kamshi take cike da tarairaya da kisa. Ta rungume shi tana masa barka da zuwa. Ta bai barci Sabirin ce tana yin gaba abinta. Sallah kawai ce ta bi lafiyar gado don ta huta. Shi kanshi Anwar mamakin sabon kinibibin na Kursi nake gabaki ɗaya, sai wani kwarkwasa da iya yi take. Ya ce bai cin abinci, amma ta nace sai ya ci. Hada hada mashi ruwan wanka tare da kunna mashi kallo, gabaki ɗaya ta baibaye sa, ta ki ko da wasa ya ɓangaren Sabirin. Shi ko tun da hankalin shi na can. Lakcar da ma ita kuwa lakcar da Mama Talatu da ƙawarta suka yi mata ne ya sa ta canja. Da ƙyar ta bar shi ya miƙe ya je ya isha ya da kafin ya dawo ta gama shirya sabon abinci tare da sabuwar kwalliya. Ta shirya mashi abin da yake so, ta fruit salad da tuwon shinkafa, sai baza kamshi abincin yake. Tun daga ƙofa yake jiyo kamshin. Yana shigowa ta ƙara ala mashi ruwa ya wanka. Haka kawai ke biye mata don baya son dizga mutum. Ya yi maka abin alkhairi ka dizga shi. Shiryawa ya cikin farar da lafiya, sai baza kamshi yake. Cikin lankwasa murya ta ce, "Darling dinner, bari na yi wa yarwarki magana sai mu yi tare," ya faɗa yana niyyar nufar wajen Sabirin. Cikin sauri ta sha gaban ta ce, "Har na kai mata na tafa darling, har ma ta gama ci. Kin tabbata?" Daga mishi kai ta yi tana kama hannunsa ta zaunar da shi kan dining. Fruit salad ɗin ta zubo mishi sosai sha na abin da ya fi ƙauna kenan. Na naira jiyar zuciya ta sauke tana miƙa ta ce, "Bari na je na kaso, bari na kashe yi ta a ɗaki." Yana mata kai tana shiga ta janyo wayarta cikin sauri ta danna Mama Talatu kira. Ta ce, "Albishirin ki anti, ya sha, kuma duka maganin na juye mishi." "Kina da hankali ko sun maganin da malamin ya tabbatar min mai mugun ƙarfi ne? Murfi ɗaya ma kika sa masa zai yi mugun aiki cikin minti 10. Shine za ki juye duka kwalbar don ubanki kashe kashe ki yake so ya yi?" A ranta ta ce ai sai dai a ranta ta ce ai aikin gama ya riga ya gama. A fili kuwa cewa ta yi, "Ina zuwa anti." Ta faɗa ban ɗaki, duk wasu magungunan da ta amsa tun bikin su da wanda ta saya daga baya ta dinga ɗuɗɗura tana sha. Kafin ta yi wanka da shirya domin tarbar mijinta. Sosai ji daɗin fruit salad ɗin, sai da ya kusa shanyawa kafin ya miƙe, ko tuwon bai waiwaya ba. Dan gabaki da hankalin shi na wajen bibinsa. Tun ranar rabon shi da ita. Kafin ya ƙarasa ɓangaren nata ya fara jin kanshi cikin wani irin yanayi. Murda handle ɗin ƙofar ya tsaye ya same ta a jikin madubi tana shiryawa. Fitowarta daga ban ɗaki kenan. Sai ƙanshin muskin da suke amfani da shi duk dare. Nan tana gida Mufi te mata sabon haka. Shi kuwa bai san lokacin da ya gan shi a gabanta ba ya rungumo ta. Wani irin ƙara ta fasa don ta tsorata ba ta ga shigowarsa ba. "Ki nutsi ne," ya faɗa. Cikin wata irin murya kamar ta 'yan ƙwaya. A ruwa ta fara ƙoƙarin kwata kai ta ce, "Ka sake ni yaya. Ka bari na sa kaya." Bai ma san abin da take cewa ba saboda wani irin jiri da yake ji. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa, ƙwaƙwalwarsa neman hargitsewa take yi. Kuma ga shi a gaban bebinsa, ai sai ya ƙara haukacewa. Ta yi roƙo, ta yi magiya, amma ina, bai san tana yi ba sakamakon abubuwan da Kulsum ta bashi. Matuƙar tsoro da firgicewa ne ya sa ta suma, bai ma san tana yi ba. Bayan wani tsawon lokaci ne tukunne dawo hayyacinsa, tukunne ya gane aika-aika da ya ganin da wacce ke tare. Kiran sunanta ya fara yi, amma ina, bata san ma inda kanta yake ba. Sai lokacin ya gigice ya jijjiga ta amma shiru. Ya yayyafa mata ruwa, ya mata duk wasu dabaru amma shiru. A matuƙar gigice yana sambatun kar ta tafi ta bashi. Ya sungumo ta kusan ƙarfe 2n dare ya saka ta a mota, ya figi motar domin kai ta asibiti. Yana tafe yana da Allah ya sa dai ba ya kashe masoyiyar tashi ba.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.